Masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda washe gari kasancewar ranar ƙarshen mako ne ba shi da lecture, don haka tun safe ya yi shiri suka wuce asibiti wajen ummansu. Sai da ya fara biyawa ta ofishin likitan ya ƙara yi masa bayanin yanayin jikin nata da kullum jiya yau. Babu wani ci gaba duk da ruwan rubutun da Anty Fauziya ta aiko musu. Tun daga Kano ana bata amma babu abin da ya sauya zani. Tsaf-tsaf ɗakin yake ɗauke da ni'imtaccen ƙamshi mai tafiyar da zuciya da samarwa ruhi nutsuwa. Sai dai gare su abin ba hakan yake ba, domin sam hakan bai taimaka wajen sassauta gudun fanfalaƙin da zuciyoyinsu suke yi ba. A tare suka sauke gigitaccen ajiyar zuciya mai nauyin gaske suna sarƙafe hannayensu cikin na juna. A haka suka ƙarasa cikin ɗakin kamar koyaushe suka zauna kusa da ita suna binta da kallo. Sun daɗe a haka kafin Saif ya tashi ya ɗauko ruwan rubutun da ke adane cikin ɗan madaidaicin firizar da ke cikin ɗakin. Ya shafa mata a dukkan jikinta yana yi yana jin wani irin zafi a cikin ransa. Tabbas duk wanda Allah ya bawa lafiya haƙiƙa ya bashi babban arzikin da kuɗi ba za su siya mishi ita ba. Ko da kuwa zai ƙarar da duk abin da ya mallaka wajen neman ta, sai wanda Allah ya ga damar bawa yake bawa. Ba ka sanin daɗinta har sai ka je ka ga waɗanda suke da ƙarancinta. Lokaci zuwa lokaci Faruk yake duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi yana ɗan jijjiga ƙafarsa. Duk wani motsinsa yana kan idon Saif da yake bin sautin ƙira'ar karatun Sheikh Muhammad Afif da ya karaɗe ɗakin cikin zazzaƙar muryarsa da yake fitar da haƙƙin kowace kalma yana karanto Suratul Juma'a. Lafiyanka Faruk? Saurin sunkuyar da kansa ya yi don gujewa kansa fallasuwar asirinsa kafin ya ce lafiya ƙalau Yaya Saif. Yana rufe bakinsa sallamar Abdulaziz tana sauka a kunnensa. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke yana miƙewa ya ba shi kujerar da yake zaune a kai. Ya koma kusa da Saif ya zauna. Gaisawa suka yi tare da tambayar su yaya mai jikin. Suka haɗe baki wajen amsa mishi da alhamdulillah. Fatan samun ingantaccen lafiya mai amfani ya yi mata kafin ya kallo Saif ɗin ya ce ina son a ara min Faruk zai raka ni wani waje. Kallon ido cikin ido ya yi masa kamar zai yi magana sai kuma ya shiru yana lumshe idanunsa. Ganin hakan ya sanya Abdulaziz ɗaurawa da faɗin no, calm down, ba wani nisa za mu yi ba. Saif please kar ka ce a'a. Sai a sannan ya buɗe lumsassun idanunsa tare da sauke su akan Faruk ɗin da sam ya ƙi yarda da su. Haɗa ido suka yi sai da ya ɗauke daƙiƙun da ba za su gaza 3 ba sannan ya ce ba komai ku je. Yauwa my man, godiya nake, irin wannan kullen sai ka ce wata mace. Lokacin da za ka yi aure kuma na ga yadda za ka yi. Bai ce masa komai ba illa mayar da idanunsa da ya yi ya lumshe su. Bai damu da son sanin inda za su je ba tunda ba su faɗa masa ba. Babu dalilin da zai sanya ya tambaye su. Ya danganta hakan da wani abun da ya shafe su tsakaninsu su biyun. Ba ya son shishshigi a rayuwarsa da kuma katsalandan, kamar yadda shi ma yake ƙoƙarin kiyaye kansa daga aikata makamancin irin wannan halayyar ga wani. Ficewa suka yi daga ɗakin bayan Faruk ya gama masa godiya. Suna isa farfajiyar asibitin ya sauke ajiyar zuciya yana dafe ƙirjinsa. Hararsa Abdulaziz ya yi yana faɗin matsoracin banza. A'a yaya Abdul, ba tsoro ba ne. Kawai dai a kiyaye doka ne a zauna lafiya. Ganin yaya Saif nake yi tamkar uba a gare ni, shi ya sa ko da wasa ba na son na tsallake umarninsa. A gare ni. Kallonsa kawai Abdulaziz ya yi yana jinjina maganar tasan a cikin ransa. Yayin da suke shigewa cikin motar suka bar cikin asibitin suka nufi gidan gonar. Sai da suka yi nisa Abdulaziz ya ce I hope ka ɗauko keys ɗin ko? Kansa ya ɗaga masa yana zaro key ɗin daga aljihunsa yana nuna masa. Tare da ya faɗi ce good. Har suka isa gidan gonar suna tattauna yadda za su ɓullo wa lamarin da addu'ar Allah ya sa komai ya tafi yadda suka tsara. Babu kowa sai mai gadin da suka iske a waje yana gadi. Wajen sallama suka yi masa ya amsa musu tare da ba su wajen zama. Ba su zauna ba suka ce da shi ciki za su shiga. Ganin Faruk tare da shi da kuma sanin wane ne shi ɗin ga Saif ya sanya shi barinsu suka shiga wajen tsit babu motsin komai. Sai Faruk ya ji zuciyarsa ta karaya tunawa da ya yi yadda wajen yake a da, koyaushe cike wajen yake da mutane masu zuwa siyayya.
Ba za ka taɓa zuwa ka tarar da babu mutane ba, sai ga shi yau kusan kwanaki sama da 15 ba a buɗe shi ba. Tabbas babu wanda ya san me gobe za ta haifar, kamar yadda Allah shi kaɗai ya bar wa kansa masanin gaibu. Riƙe hannunsa Abdulaziz yana jifan shi da kallon da ke cike da ƙarin ƙarfin gwiwa. Keys ɗin da ya ɗauko daga ɗakin safe ɗin suka sanya suka buɗe wajen suka shiga. Lungu-lungu suke bi suna bincikawa da kuma ofisoshin ma'aikatan wajen. Sun daɗe suna dube-dube amma ba su kai ga samun komai ba. Riƙe ƙugunsa Faruk ya yi da hannunsa na dama yayin da hagunsa yake sharce gumin da ya kwanta masa a saman goshi, ya ce, "Yaya Abdul, ba mu samu komai ba fa." "Haka ne Faruk, amma mu ci gaba da dubawa, mu duba ofis ɗin manaja." Turus Faruk ya yi kafin ya furta, "Ba na jin za mu samu komai a ofis ɗin Habib, domin duk wajen nan babu wanda Yaya Saif ya fi yarda da shi sama da shi. Komai tare suke yin shi." Dafa kafaɗarsa Abdulaziz ya yi, "Faruk, duniyar ta canza. Wani lokacin ana tunanin wuta a maƙera sai ta kunno kai a masaƙa. Don haka mu je mu duba." Ba don yana da yaƙinin za su samu wani abun a cikin ofishin ba Faruk ya bi bayan shi. Cikin keys ɗin suka samu na ofishin suka buɗe suka shiga. Duddubawa suka fara yi ko'ina, hatta drawers ɗin da ke jikin teburin ba su kai ga samun komai ba. Ko'ina sun hargitse shi. Iska mai ɗumi Faruk ya fesar daga bakinsa haɗi da cewar, "You see it? Ko Yaya Abdul, daman na gaya maka ba za mu samu komai ba a nan. Da za mu koma waje mu ƙara dubawa ko Allah zai sa mu dace." Shi ma Abdulaziz ɗin numfashi ya saki ya ce, "Mu dai sake dubawa." Haka suka ci gaba da yi har zuwa lokacin da Faruk ya ci karo da wani ambulance. Buɗewa ya yi, hotunan da suke ciki suka zubo ƙasa, cak ya tsaya. Ya kasa gaba balle baya, yana nuna hoton Minal da ke wajen da hannunsa. Fahimtar akwai wani matsalar ya sanya Abdulaziz isowa wajen, ya tsuguna tare da ɗaukar hoton yana kallo cike da son ƙarin bayani. Yake faɗin, "Who is she? Me ya razana ka?" "Yaya Abdul, hoton Mina ce fa, 'yar uwarmu. Ba ka san ta ba? Yayata ce ta wajen mama." "To me ya kawo hotonta nan? Sannan me ya haɗinta da Habib da har hotonta ya samu matsuguni a ofishinsa?" A jere ya jefa masa tambayoyin ba tare da ba shi damar amsa na farkon ba balle mai biye mata. Ɗage masa kafaɗarsa ya yi alamar bai sani ba, sannan ya ce, "Za mu zaƙulo wannan daga baya. Yanzun dai mu gama abin da ya kawo mu tukunna." Duba ofishin suka ci gaba da yi har sai da suka gaji ba su ga komai ba. Da hakan ya sanya Faruk cewa, "Yaya Abdul, ina ga mu je kawai mu duba wani wajen, nan kam dai babu komai." Har sun kai ga ƙofar ficewa Abdulaziz ya dawo da baya, duk tambayar da Faruk yake yi masa na lafiya bai amsa ba illa fara nufar bayan ƙofar da ya yi. Dustbin ɗin da ke wajen ya zazzage shi tas tare da tsugunawa ya ɗauki kwalbar da ta faɗo daga ciki. Ya shanya a hancinsa yana jinjinawa, da sauri ya ja da baya. Yana ɗan jijjiga kwalbar a hannunsa yana karatun rubutun jiki. "Mene ne wannan?" "Fiya-fiya ce Faruk." Ya faɗa yana miƙewa tare da miƙa masa kwalbar, jikinsa na ɓari ya karɓa yana karanta rubutun jikin kwalbar. Tabbas fiya-fiya ce, sai dai me ya kawo ta nan? Kuma wa ya shigo da ita? Tambayoyin da ba shi da amsarsu kenan cikin sauri Abdulaziz ya jawo shi daga cikin ofishin tare da jawo ƙofar ya rufe da key suka fice daga wajen. Har suka isa wajen mai gadin da suka baro bai saki hannunsa ba. Sai da suka zauna a kan bencin da ke wajen sannan Abdulaziz ya fuskanto mai gadin haɗi da faɗin, "Baba, tambaya ce zan maka, kuma don Allah ina gama ka da girman wanda rai da rayuwarka yake hannunsa. Ka faɗa min gaskiyar abin da ka sani game da tambayar tawa. Insha Allahu zan sanar da kai mece ce tambayar takan yaro." Gyara zamansa kan bencin Abdulaziz ya yi kafin ya ce, "Ranar da wannan iftila'in ya faru a cikin gidan gonan nan, ka zo aiki?" "Tabbas na zo aiki, domin har yallaɓai ma ya iso wajen ina nan." Gyaɗa kansa ya ce, "Good. Akwai wani baƙon fuska da ya shigo wajen wanda baka yarda da shi ba? Kuma dai ka lura cewar ba siyayya ba ce ta kawo shi?" Shiru ya alamar yana nazarin wani abin, sai can ya ce, "Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Domin koyaushe wajen nan cike yake da mutane masu shiga da fita. To ba zan iya riƙe fuskokinsu ba yaro."
Dafe kansa Faruk da tun ɗazun bai ce komai ba ya yi da hakan ya sanya Abdulaziz ɗaura hannunsa a kan kafaɗarsa. Calm down, Faruk. Sannan ya juya ga mai gadin ya ci gaba da faɗin, Baba, ka dai tuna babu wani baƙon da Habib ya yi a ranar? Nan ma shiru ya yi alamar yana tariyo abin da ya wakana ranar a tare. A tare Faruk da Abdulaziz suke sauke ajiyar zuciya da ta fi kama da na fargaba. Da tsoron abin da zai faɗi wataƙila ya ci karo da hasashen zuciyoyinsu da take saƙa musu. Tabbas akwai wata da ta zo wajensa domin har nan waje ya rako ta. Sannan wannan matar ba baƙuwa ba ce domin ta sha zuwa nan suna haɗuwa da shi Habib ɗin a duk lokacin da Yallaɓai baya nan, duk da bai cika zuwa ba sai jifa-jifa. Mace? Kuma wajen Habib? Ko za ka iya siffanta mana ita ko da kamanninta ne haka? Ƙwarai kuwa yaro, tana da tsayi ƙwarai da gaske. Da hasken fata sosai, ga shigarta sam ba ta yi kama da ta yaran Hausawa ba. Duk sanda ta zo nan da masifa take zuwa, duk wanda ya shiga harkarta ba ta jin nauyin yi masa rashin mutunci. Kuma kowa ya san cewar ba siyayya ke kawo ta ba. Kawai tana zuwa su gana da Habib ɗin ne. A gaggauce Faruk ya zaro ambulance ɗin da ke aljihunsa, ya zaro hotunan Mina. Ya miƙa wa mai gadin cikin sarƙewar harshe ya ce, dubi nan Baba, ita ce wannan? Karɓar hotunan nan ya duba cike da bada tabbacin abin da yake faɗi ya ce, shakka babu wannan ce yarinyar da ke zuwa wajen Habib. Ko ranar da wannan abin ya faru ta zo nan kuma har waje ya biyo ta cikin tashin hankali yana mata magana ba ta kula shi ba. Ta shige motarta ta bar wajen. Amma lafiya kuke yi min wannan tambayoyin? Tagwayen ajiyar zuciya Faruk ya saka, take jikinsa ya ɗauki rawa tamkar ana jona masa mazari. Wani irin gudu yana girmawa ta idanunsa tare da maye gurbin hasken da yake ta hangowa. Rurun da wayarsa ta soma yi ya sanya shi haɗiye zancen da yake son furzowa, tsoro yake ji. Kar abin da yake tunani ya zamto gaske. Kar ƙullin da yake yi a cikin ransa ya zamto hakan ne. Tabbas ba zai iya ɗauka ba. Sai da Abdulaziz ya taimaka masa ya zaro wayar daga aljihunsa, dishi-dishi yake kallon sunan Bulodi ɗinsa da yake yawo cikin sikirin ɗin wayar da ya ƙara raunana masa zuciyarsa da take a matuƙar harzuƙe. Ajiyar numfashi ya ci gaba da saukewa tamkar wanda ya gudun ceton rai. Rashin ɗagawarsa hakan bai sanya Saifuddin ɗin daina kiran wayar akai-akai ba. Ganin ba za a daina kira ba ya sanya Abdulaziz sanya wayar a aeroplane, sannan ya ɗago Faruk ɗin ya riƙe hannunsa gam, a natse yake faɗin, haba Faruk, calm down mana. Wannan fa duk hasashe ne muke yi, ba wai ya zama gaske ba ne. Mu koma asibitin kar ya fara tunanin wani abun. Kansa kawai yake iya ɗaga masa saboda sosai yake jin wani jiri yana tafiyar da shi. Da ƙyar ya iya tsayawa kan ƙafafunsa. Godiya Abdulaziz ya yi wa mai gadi tare da bashi wasu 'yan kuɗaɗe ya sayi goro. Suka wuce. Tunda suka baro wajen Abdulaziz yake kwantar masa da hankali da bashi tabbacin cewar zai gama sauran aikin, shi dai kawai ya kwantar da hankalinsa. Kar ya bar wani alamar da zai sanya Saif ɗin zargin wani abun. Da hakan suka isa asibitin, a harabar asibitin suka tarar da shi ya fito domin kiran sallar zuhur ɗin da aka soma yi. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa tare da wucewa inda babban masallacin da ke cikin asibitin yake. Da sauri Faruk ya saki ƙofar motar ya bi bayansa cikin sauri har ya cin masa. Haɗe hannayensa waje guda ya yana faɗin, afuwan yaya Saif. Wallahi ni ma ban yi tunanin za mu daɗe har haka ba. Kuma sai da muka iso na ga kiranka, na bar wayar a mo. Kallon da ya yi masa ya sanya saurin gintse bakinsa tare da risina da ƙwayoyin idanunsa ƙasa. Jikinsa yana ci gaba da rawa. Dab da shi ya iso yana kallon fuskarsa, a hankali yake furta, Umar, yaushe ka fara ƙarya? Kansa kawai ya jijjiga masa da hakan ya ba shi damar ci gaba da faɗin, ban damu da sai na san inda kuka je ba, but meye ne min ƙarya Umar? Bayan ka san na tsani hakan, ko yaya ka yi hakan zan gano ka. Raurau Faruk ya da idanu ya ɗago ya kalli Saif ɗin, afuwan yaya Saif, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara yi ba, na tuba. Yana ƙara faɗin hakan ya rungume Saif ɗin tsam a jikin shi. Wasu siraran hawaye suna sunano masa daga gefe da gefen fuskarsa. Bubbuga bayansa yake a hankali tare da zame jikinsa daga nasa, ya ɗan rankwaɓo da kansa. Daidai kunnensa yake masa raɗa, ya isa haka. Kar ka tara min mutane a ce wani abun ne maka. Kawai ka san ba na son daɗewa idan ka fita. Ba na son wani abin ya same ka, Umar. Sannan kar ka ƙara yi min ƙarya. Ba zan ƙara ba yaya Saif, ba zan ƙara ba.
Kuncinsa ya lakato yana faɗin, "Good boy," sannan ya juya ga Abdulaziz da tun ɗazun yake kallon su da ido. Da ido ya masa alama kan su je su yi alwalar, ya taho suka wuce suka yi alwala suka shiga masallaci. Tun da aka fara azumi, wahala ya kuma yi mana yawa, ga zuwa lecture da kuma gwajin da muke yi akai-akai. Saboda cikin azumi za a rantsar da mu mu zama cikakkun ɗaliban jami'ar. Bayan sallah kuwa babu ɗaga ƙafa za mu fara jarrabawa. Ga azumi, ga aiki, ga kuma zuwa lecture, haka kullum muke ta fama. Zaune nake a ɗaki, fitowa ta daga wanka kenan, ina shafa mai sama-sama a jikina. Tuno ranar da idanuna suka gane mini Yaya Yusuf ya mini dirar mikiya a cikin kwanyata. Gani nake tamkar yanzu abubuwan suke wakana. Wani haushi da takaicin kaina ya mamaye ni, sai yanzu nake da na sanin me yasa ban yi mishi magana ba. Me yasa ban tare shi na ji dalilin zuwansa cikin jami'ar ba? Me yasa na bar shi ya tafi ba tare da na baje masa tulin ƙullin zantukan da nake dakon su a raina ba? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.